Mutumin da yake istinja'i wanda ake yinsa da ruwa, akwai kuma al-istijmar wanda ake yinsa da hoge. To idan za a yi tsarki na hoge, to za a yi shi ne da hoge guda uku, ba a yi da guda biyu ko guda ɗaya. Kuma ukun nan gaba ɗaya su zama tsakuwoyi ne, banda dutse, banda ƙashi, banda kashin dabbobi. Da nassin hadisi wa'annan ba sa tsarkake ainihin wato najasa. Sannan kuma da yawa mutane masu zuwa su je su yi tsarki, to tsarkin nasa ba yiwuwa. Idan tsarki bai inganta ba, to alwala ba za ta inganta ba. Idan alwala ba ta inganta ba, to sallah ba za ta yiwu ba. Abin da shari'ar addinin musulunci ta shar'anta shi ne, lalle mutum idan ya tsuguna wajen fitsari ya tabbata cewa ya ware ƙafafuwansa sanda fitsarin yake fita don ya samu mafita, kuma ya tabbata ya ba da ƙarfinsa a ɓangaren hagu, ya jirkita a ɓangaren hagu, wannan ƙafar ta dama ya ɗage ta, ko ya zama ya bata, shi zai ba wa mafitsararsa dama ta fita. Irin wannan wanduna da ake yi na zamani, ko kaɗan mai wannan wandon ta zamani idan ka ce ba shi da sallah, ka yi daidai. Ko musƙal zarratin ba zai sallah ta inganta ba. Dalili, tunda wani wandon ma baya sawuwa sai an sa leda sannan za a sa shi. To marar da ta ɗaure, ita shari'ar addinin musulunci abin da ta ce a saki marar, ga kuma yadda za a yi fitsarin ya gama fita. To an matse maras, cinyoyin sun matse, wandon da ba a sa shi ba sai da aka saka leda. Duk mutumin da zai sa irin wannan wandon yi sallah, to in ka ce ma ba shi da ibada, ka yi daidai. Ba duk mai fitsari ne yake zuwa fitsari ya zama ya yi fitsarin nan daidai ba, domin istijma'a al-istinja'u na ruwa yana da wasu hukunce-hukunce da ake hawa kansa a yi shi yi.
Malam, gurinka na zo.
To me ya kaki wajena?
Ajiyan nan da kai. Sakamakon zuwa gurina da kake yi, to ciki ya faru tsakanina da kai.
Ciki?
Ciki. Shine na zo in gaya maka ya zan yi da shi. Haife maka shi zan yi, ko kuwa zubarwa za a yi? Idan zubarwa za a yi, sai ka bani kuɗi in je in zubar.
Ni?
Idan kuma haife maka shi zan yi, to sai ka bani kuɗi in je in ciyar da kaina, in haife maka shi in raine shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan. Tunda kin ambata cewa cikina ne, na ji na gamsu nawa ne. Amma ban amince miki da ki zubar da shi ba. Domin zubar da ciki kashe rai ne. Na yarda, ko nawa kika buƙata a wajena zan baki. Na karɓa, cikin nawa ne.
Malam, nan ka ba mu kissar Barsisal Abidina. Ashe kai ma tana biyowa kanka. A'a. To malam, idan ba rami me ka zancen rami? Da ba ka zuwa gunta ba yadda za a yi wannan yarinya ta zo har nan makaranta ta same ka ta faɗi wannan malam. Ikon Allah. Ni dai shawarar da zan baka malam, cikin nan a zubar da shi, saboda idan ba a zubar ba za ka yi abin kunya malam. Duk garin ana ganin ka da girma da mutunci, to zai zube. Wannan baiwar Allah na tabbatar da ba gaske ba ne ba abin da zai kata har cikin makarantar nan.
Gaskiya, ka gani, gaskiya. Haba. Gaskiya na
A je a sasanta malam. Ku sasanta da yarinyar nan malam. Ko dai ka karɓi cikinka ko kuma a kai ta a zubar. Yarinya kada ki yadda. Duk yadda za a yi yarinya biya ki kuɗin zub da cikinki ko ya reni ɗansa.
Waye ne?
Bakon jiya ne ya dawo. Eh lamma. Ashe dai kai ma dan nawa'u ne. Ashe wayan acci ne aka kori kare daga bakin dinya. Ah, malam, ashe kai ma kana jin daɗin harkar nan. Eh, haka ɗan renin wayo. Ashe malaman nan ma sun san daɗin harkar nan.
Kada ka ce malamin nan. Ka ce malamin nan. Na tabbata abin da kake magana a kansa kamar inda kake faɗa na aikata.
Duk gari ya ɗauka ko ina. Ashe shi ma malam kaza da kaza ya ɗauka. Ah, to wallahi shi yasa na zo in gaya ma. Tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba, ai jaki ba zai ji kunyar ka da shi ba. Wallahi Allah. Ai in dai ma ka karata ya wuya na ne da tun na wuwu da ka na bata ka, ai duk wanda ya bata ni sai na bata shi wallahi. Ashe kai ma dan nawu ne.
Kwantar da hankali.
Eh, he lamma. Woo! Ah! Saboda mu ba mu iya ba. Sa mana ido kawai na jiya mu ta ko'ina, na jiya mu na ko'ina. Ka sassaka ko da kai kowa ne kaza, kai wace iska ce, kai wani ɗan iska ne, kai wani kaza da kaza. Kawai sai ga ciki ya bayyana, wai naka ne.
Gaskiya ne na. Gaskiya ne na.
To me yasa kake kiran mu kake mana faɗa mu?
Ai wajibi ne in hana ku abin da kuke.
Kuma kai kake yi? Kai ma ka san daɗin harkar kenan. Sa'idnawa. Walan ma!
Ya aka yi kika fito kika zo?
Ban gane ya aka yi na zo nan gurin ba. Na zo ne ka warware min duk al'amarin nan da kake ɓaɓɓoyewa. Sakamakon wannan abin ya ishe ni. Na gaji da jin wannan maganganun da ake a duniya. Saboda haka na ce ni kawai zan zo in same ka. Ai ba sai na tambayi izinin ka zan zo gurin ka ba.
Abin da nake so da ke, ki tattara hankalinki waje ɗaya. Ki saurari abin da zan gaya miki. Ni dai da kika gani ban wuce mutum ba. Allah Ubangiji shi halicce ni. Ya halitta min zuciya. Kuma bai mallaka min zuciyata a hannuna ba a cikin in mallake ta in juya ta duk sanda ta ga duk sanda na ga damar juya ta. Ya halicci shaidani wanda shine abokina, wanda duk abin halitta da kika sani kowane mutum ne a duniya yana da ƙarininsa, yana da shaidaninsa wanda yake bin sa, wanda yake umarninsa ya aikata ba daidai ba. To ni nawa shaidanin ban fi ƙarfinsa ba. Wanda ya fi ƙarfin shaidaninsa a duniya mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya taimaki manzon Allah, shaidanin da yake tare da shi ya musulunta, bai isa iba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da mummunan aiki ba. To amma ni ba shi bane, ni ba ma'asumi bane. Za ta iya yiwuwa zuciyata ta umarce ni, ba zan iya rinjayar zuciyata da shaidani ba idan har Allah Ubangiji ya sa suka yi nasara tare da ni, saboda ni ba ma'asumi bane.
Haba malam, ka yi tunani ka sani cewa kai kake faɗe fa a ji a duniyan nan, ko in ce a unguwan nan, amma ya kasance kai za ka aikata abun kunya a ce ka yi cikin shege, sannan a haifi ɗan nan a cikin gidan da nake zaune da kai, matarka ce ni fa ta aure, kar ka mance. Kuma a ce an kawo yaron gidanka, ka san dai bayan da za a haife shi a waje a ce an riƙe shi sai an kawo maka. Ina da raina? Haba malam, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Saboda wannan ƙaddarar ba zan iya ɗaukanta ba. Gaskiya ba zan iya ba. Kawai malam ka fito min a mutum ka faɗa min abin da ke ranka. Ni na zo ne dama in same ka a makaranta. Idan ka ɓoye ma kowa, ni dai a matsayina na matarka ina ga ba za ka iya ɓoye min ba. Amma idan ka ga za ka iya ɓoye min kuma zan ji zan gani.
Me zan ɓoye miki? Me kike zaton zan ɓoye miki? Me kike so ki ji a wajena wanda nake ɓoye miki?
Maganan ciki da ake cewa ka yi ma yarinya nake so ka bayyana min gaskiya yanda al'amari yake.
Ya aka yi? Me yake faruwa?
Ni babu abin da zaka faɗa min. Abin da kake ya ishe ni. A ce wai malami kamar ka guda mai faɗa a ji a gari. Wai kai ne zaka aikata wannan mummunan aikin. Saboda haka ni baran zauna a gidanka ba.
Naji. Gaskiya ne kamar inda kika faɗa. Wannan abin da kike zaton na aikata gaskiya ne na aikata. Amma abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki bani dama ƴar ƙanƙanuwa ki koma cikin gidan nan in gaya miki wasu maganganu da nake so zan gaya miki dan Allah. Ban hana ki fita ba.
Ka gani, ni babu wata magana da zaka faɗa min. Wallahi ba zan zauna ba. Kuma ba zan koma cikin gidanka ba. Ni kaga tafiya.
Menene yake faruwa? Kukan me kike yi? Me aka yi?
Baba, Baba, ai kai ma ka san me yake sa ni kuka. Idan mu mun san abin da ba gaskiya ba ne ba, baba, mutanen waje ba za su yarda ba. Duk rantsuwan da za mu yi ba za su yarda ba. Kuma wallahi baba, ni na gaji da tsunguma anguwar nan.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan abin da ya same mu wani abu ne da ya same mu irin wanda ba mu kaɗai ne ko ba kanmu ne farau ba. Annabawan Allah masu tsarki a wajen Allah irin wannan ta same su. Annabi Musa a zamaninsa an jefe shi da irin wannan maganar da ake jifa na da ita. Dubi tsarkinsa a wajen Allah. Amma daga ƙarshe da ya haƙuri, Allah Ubangiji ya taimake shi akan wanda ya yi masa wannan sharri. Ya masa duk abin da yake so. Ƙaruna ba komai yi wa Allah yi masa wannan ya dirme da dukiyarsa ba. Sharri da ya so ya ƙulla wa Annabi Musa tare da wata mata, ta nan ne Allah Ubangiji ya ba Annabi Musa dama da aka dilmiyar da shi da dukiyarsa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Saboda haka ba komai ba ne, ki haƙuri. Ni in ban da ke, duk faɗin duniyar nan babu mutumin da nake gaya wa cewa abin da aka zo min da shi aka ce na yi ban ce na aikata ba, cewa nake cewa na aikata. Saboda me? Saboda na san ba za a iya fuskantar su a gaya musu cewa ba haka ba ne sannan su yadda, ba za su yadda ba. Kuma ladan mu ina wajen Allah, ki kwantar da hankalinki. Duk lokacin da ki riƙa zubar da hawayenki irin wannan, to kina karya min zuciyata. Kin ji ko? Ni zan je makaranta.
Allah ya ba da
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Mun lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kwana biyu ban ga ka zo wajen masoyiyar taka ba.
Eh wallahi.
To ina ta kasan sha'anin yara ta iya ko ɓata maka rai ta yi. Sai nake ganin kamar ko in tura ma a kirawo ka, ka zo in tambaye ka, sai kuma gashi Allah ya kawo ka.
Allah sarki. Dama baba, kamar yadda da fari na zo neman izinin auren ‘yarka wajenka, to shine yanzu iyayena wannan magana sun janye ta.
Eh.
Kuma abin da suka kawo na aure sun ce za su zo su ansa.
Ɗana, ka san abin da isa suka ce za su karɓi kuɗin auren nan naka da aka kawo?
Ban sani ba.
Amma kuma su ne suka takura maka akan dole sai ka bar 'yata ko?
Haka ne.
To alhamdulillah. Ɗana, abin da suke kira a kaina Na cewa ni lalatacce ne, mazinaci ne ni. Ya ji kunnen iyayenka. Kuma na amince ni mazinaci ne. Kuma na amince ni lalatacce ne. Sannan na yarda ba za a iya haɗa jini da 'yata da kai a wajen aure ba. Ba komai. Ka gaya musu a shirye nake duk lokacin da suke buƙatar kayansu su zo su karɓa. Amma wancan abin da na gaya ma shine dalili.
Na gode. Na gode. An koma. Na barka lafiya.
To masha.